Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ji ɗan yaya.
Amin.
Amin. Ya ce malam, tambaya ta a nan, ni ne ina azumi sai na kwanta bacci da rana, sai na mafarki maniyyi ya fita a jikina.
Eh.
To ina hukuncin azumi na?
Azumi yana nan.
Na.
Idan mutum ya farki a wani abu ya fita a jikinsa kamar yadda ya faɗa, hakan nan ya fita, ko kuma ma ya ga ya yi jima'i da wata a mafarkin ma, ko kuma hakan nan ya fita, yana farka sai ga ya ɓaci, abin da zai sai ya je wanka, ya canza kayansa, azuminsa kuma yana nan.
Na.
A hadisin manzon Allah ba zai rama ba.
Na.
A malaman fikihu sun ce bayan sallah ya rama ɗaya, wannan iza ba shi kenan. A to. Ya gaskiya ne ko?
Na.
Ai ba a ba da fatawa guda ɗaya ne. Sai ka ce idan misali ka gane, idan mai tambayar fikihu ya karanta, shi a can fikihun ya san sai ya rama ɗaya. A hadisin Annabi Muhammad ba zai rama ba. To kaga sai shi ga a ransa wannan ya fi kwanciya, shikenan, in wancan ne in wannan ne. Ma dai ga sauƙi na zai ce.
Allah ƙara lafiya.
Eh, na'am.
Na. Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Wannan tambaya ce ya ce malamai suna cewa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan kuma an ce Allah subhanahu wata'ala ya halitta Annabi Adam a gaban mala'iku. To su shin mala'ikun sun ga Allah?
Eh, gaskiya ne.
Shi ne tambayar.
To su mala'ikun Allah ba su taɓa ganin Allah ba. Ai umarni kawai yake ba su. Al'arshin Allah da aka ce Allah yana kanta, ya ce Ar-Rahman alal arshi istawa. Ba ta taɓa ganin Allah ba. Ita kanta al'arshin ta Allah. Kuma tana da idanuwa, tana da kunne ita al'arshi, tana da baki, tana da jela, tana da ƙafafuwa, tana da fuka-fukai da Allah ya ta al'arshi.
Na.
Duk wannan siffa tana da shi.
Na.
Na gwalagwalai da Allah ya kera mata. Amma ba ta taɓa ganin Allahun ba. Annabi Muhammad ai ya taka al'arshin, ya hau kanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya taka ta zai girma, sai ta ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
No.
Sai ce ma ismuki? Ta ce ana arshin rabbul azim.
Na.
Me ya sunan? Ta ce ni ce al'arshin nan mai girma. Ya Allah yake? Ta ce ban taɓa ganin sa ba. Fara kai ma da zaka je ka gan shi ne kuma an ganka.
Mun gode.
Eh, to al'arshin kenan fa suke magana ciki da annabi.
Na.
Bai taɓa ganin sarki Allah ba. Jibrilu duk girman nan nasu bai taɓa ganin Allah ba.
Na.
Ba malamin da ce ma taɓa ganin Allah ba shi.
Babu.
An gane ai.
Na.
Adam bai taɓa ganin Allah ba. Kaga dai tun kan Adam mala'iku suna nan.
Na.
To bai ga Allah ba. Annabawan Allah kaf ba ne taɓa ganin Allah. Annabi ne Allah iya da gan shi.
Gaskiya.
Ai abin yarda ce ai.
Na.
Da wancan da bai yarda ba sun gan shi.
Ina.
Allah fa sai ya ce bugire ma bai san shi ba. To wannan karatun yayi.
La ilaha illallah.
Ka san dai bugire waje ma bai sanya Allah yake ba, bare a ce kaza.
Na. Ha.
Kowanne suke cewa Allah ya kan alarshi ya kaza ya kaza, ba na taɓa faɗa ba.
Na.
Mun je Zaria, wani yaro ina tambaya sai ce ai Allah yana al'arshi.
Eh.
Na ce to tsaya in tambaye ka, sadda ba al'arshin ina Allah yake? Sai ce a shi ya sani.
Ha. Ha.
Na ce to ka rabu da karatu, ka rabu da tauhidi. Wani karatun an ba shi kanka ba zai iya ɗauka dan ba za ka iya ba da amsa ba.
Na.
Wannan in Qur'ani ya faɗa faɗi kai ma shige haka yake.
Gaskiya.
Amma da an juya karatun an ce to lokaci kaza kuma ya zaka ci. An gane ai.
Na.
Amma da Allah iya da annabi ji ai na faɗa. Annabi ije hijabun fardaniya.
Mm.
Da ije nan ya ce Abubakar wajen ba duniya ba ne, ba lahira ba ne, gun ba sama ba ƙasa ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. Wannan wajen ba kan fa shiga ma al'arshin haka sun gun take.
Na.
Ya ce kun yi shiru fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana. Yace wallahi ne zata duk halitta Allah kaf ta duniya da ta zama kowa ya mutu ni kaɗai ne mai rai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ban mutum ba ina ma kai ne ba kai ne mai rai,
Allah ƙara lafiya.
Eh.
kai ka kyan so mu.
Gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba Ya ce sai na kira a jihar gabana inda zan shiga kenan.
Eh. Na.
Ya Muhammadu ya Ahmad udni minni ana rabbuka.
La ilaha.
Yace sai na ga wani hijabi ko fari yana koren hijabi yana, sai na hango inda Allah ɗin ya kira na inda yake a al'arshi ne, amma sai na ga wajen yana hayaki hayaki, wani ruwa ya gunye damdam.
Na.
Ƙara lafiya.
Da kai ba da ba zai shiga nan.
Babu.
Kawai gun ya hango wani ruwa ya kawai a wajen, kuma annan Allah yake tinkin tsuran zatin Allah, ba da siffa ba, ba da suna ba, shi ne da kansa ya ce udun minni ana rabbuka, shigo ni ne Ubangijinka.
Na.
Duk wani hijabi Allah ya saka hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Wallahi da annabi rinka na nika Allah irin kan matsarsa sai da iyaki duk wani hijabi itar da tinkin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai annabi wasa ne alga ta mala yasa ga an rasa kan annabi.
Na. La ilaha.
Duk wani wanda ya ga annabi ce kaza kaza ne, rabu da shi, bai gama sanin annabi ba.
Wallahi bai gama ba.
Nan fa ije fa.
Kowaye.
Sannan Allah subhanahu wataala na sha faɗa wajen abin da yasa kuma nake faɗa tauhidi ne.
Na.
Wanda bai gane tauhidi ba ne sai kansa ya ta yawo, wanda kuma ya gane shi kenan.
Mm.
Da ishi ganin wajen sai da Allah ya mai kira bakwai, duk taku ɗaya tafiya shekara 500 ne a fadar la ilaha illallah. Annabi taki bakwai ya shekara 3,500. Sannan yana zuwa nan gun sai Allah ya kwaba hankalin annabi da zuciyar annabi, saboda Allah bai da hankali, Allah bai da zuciya.
Hai.
Ai na sha faɗa wannan.
Allah ƙara lafiya. Amin. Na'am.
Awon suke tambaya ta nace ai tauhidi ne, kuma ka sani kai ma hankali ba wani abu ne daban.
Na.
Hankali mu Allah ya biyo mu bayansa.
Ne.
Ai hankali makaluki ne, shi kuma Allah kaliki ne.
Mun gode.
Duk abin da Allah ya kirkira sa to baya sufa ga Allah. Ko akwai hankali ba sifa mu ba ne?
Babu.
To dan me Allah zai ɗau sifa mai amfani da shi?
Super.
Yanzu aka ce Allah yana da hankali, kai ai baci za ta yi mu akan mu, mu za ta baci akan mu.
Allah ƙara lafiya.
Da hankalin ya baci ya kake ganin za a yi?
Inna lillahi
Fata fata kullum sai mana fata fata.
wa inna ilaihi.
Amma da ya cire shi ba ruwansa da wannan wani abu ya halitta ya dora mana mu bayansa shi kenan.
Na.
Gaskiya ne.
Ko mutane za ka ji an ce in rai ya ɓaci ai hankali.
Baya gushewa.
Haka ake cewa. To baya gushewa kuma na yana gushewa
Yana
Wallahi na gushewa.
ma. To shi ne abin da ba a so. Ice ya shiga nan wajen shi annabi.
Mm.
Allah sai ya cire hankalinsa da zuciyarsa ya sa masa sinadarin magana isin da zai ga Allah. Sannan ya mayar da hankalinsa da zuciyarsa kaji.
Hayya.
Yana mayar masa annabi sai ji an canja shi.
La ilaha.
Ana canja shi sai ya ga to ya rabbi aina ana Allah ni nan a ina nake? Yace ya Ahmad an tafi bisa kursi.
Mun gode.
Kana kan wata shimfiɗa ta kudura wacce ni Allah zan zance da kai, ba a taɓa zuwa nan mun yi haka da bawa na ba sai kai.
La ilaha
Annabi ce fa ahawaitu an akala an ali, sai ni haka in kuma takalma na fa nadani rabbi ya Ahmad da abu ma wasu aka maka.
Eh. Na.
sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba cirewa ne yanzu ko wannan takalmin da ka zo ka taka mana da takalmi sai wuce da Allah zama ake ka cire ma.
Gaskiya ne.
To can fada Allah ce zai cire ice da abu ma wasu dus Allah bi sa'ina fa kada ataka launa.
Gaskiya ne.
Tako da takalmin ai da kai da takalmin ne Allah duk na tsarkake ku.
La ilaha illallah.
Zai tsuguna Allah ce kar ka tsuguna, ai ni ba tsuguna nake ba.
Hayya.
La ilaha illallah.
Kuma ni ba a zaune nake ba.
Eh.
Ni ba a tsaye nake ba.
La ilaha illallah.
Ban kwance mu gini ban da dama. Ba hagu ban da hagu.
Eh.
Ban yi da ciki ban da ciki. Ba baya ban da baya.
Hayya.
Ban tsaya da ka ba, ba haka nake ba. Yace ya rabu to ya ce yanda nake haka nake a yanda nake za ka ga ciki yanda nake. Ka ga kenan banda annabi wa zai wannan girma? Wa Allah iya wannan girma?
La ilaha illallah.
Sai manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa to kake ganin idan annabi baka san shi ba sai ka rinka ganin sa ba kamar haka.
Mm. La ilaha.
Hayya.
Duk wani wanda zaka ji na faɗa annabi ai kaza ba zan ci arzikin sa ba, ai ƙarya ce.
Na.
Kake cin na mutane ma ƴan uwanka ko ma rashin zalaka harshe ne.
Mm. Na'am.
Mutum ya ɗauko magana ya faɗe ta mara kyau. To da Allah iso annabin ya gan shi.
Mm.
Bayan ya man wannan ya gaya masa wannan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗarsa manzon Allah wani abu. Yana ɗarsa masa sai ya faɗo shi annabi akan abin. Yana faɗowa sai annabi ga to nan gun can na ga ba shi da tsarin da za a sifata.
To nan fa, nan kuma ciki ne, can waje ne ba a gano ba, to ya ciki?
Saboda
Kaga ba za a gano ba.
Mm.
Annabi yana daga kai da in kalli waye a sama ko me a ƙasa, sai ga saman babu, sai ji an shige shi.
La ilaha illallah.
Ana shige sai Allah ya tajalli a jikin annabi,
Mun gode.
Sallallahu
sai ga abun ba sama ba ƙasa ba gaba ba yamma ba kudu, in kalli shi ma kansa babu.
La ilaha illallah.
Shi ne tajallin da Allah ya a jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
To shi kansa ba shi, to
Sallallahu alaihi.
La la
ya za a yi? Ya nashe shi, ya nashe shi, ya zama shi, ya zama shi, amma mai annabi yake cewa?
La
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
ilaha illallah.
Ya rabbi ana abduka anta rabbi.
Eh.
Allah ni dai bawanka ne, kai Ubangiji na ne, amma ba kowa shi ne.
Hayya.
A wata ruwaya ma da annabi ya wannan abun sai ya rinka ganin ko ina, sai ya rinka ganin jikinsa shi manzo Allah. Daga can sai ga annabi Muhammad kan ma gashi kuma shi gashi, sai ga ko ina sama ko ina suna, sai ya rinka ganin siffar annabi Muhammad kamar ta gwal, sai ya shige wannan inan wannan inan, sai ya rinka ganin kansa, sai ya rinka ya rabbi anta rabbi ana abduka ya rabbi anta, haka irin ka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu La ilaha illallah.
Ba yasa muke cewa yaran da ake ba su wannan fana'in da baka'in su tsaya su nutsu ba.
Allah lafiya. Allah Allah.
Allah sai ka tsaya ka nutsu. Ga annabi a fada yayi baka'i yayi fana'i yayi fana'i yayi baka'i, ba haka yi ba?
Na.
Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. To kai fana'i ka kare, to a ina za ka yi?
Allah kenan. Allahu akbar.
A ina ka kare? Yi zaro ƙarami da ya gama sai ce wai wai kaza.
Mm.
Hayya.
Ba haka ake tafiya ba, ka ɗauki mai annabi yayi.
Sallallahu
Gaskiya ne.
Sannan Allah da ya so annabi gan shi sai ya wara ga Allah ga manzan Allah a fada Allah.
alaihi wasallam.
Mm.
Allahu akbar.
Sannan ce ka gani ya Ahmad, ce na ganka a goshina, a cikin idona, na ganka a ƙirjina, duk jikina maganin ka nake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sannan Allah ya dunkule a zuciyar manzan Allah sai ya fito ta idan annabi sai ya ga Allah fam.
Hayya.
Sallallahu
Ina gani sai ya faɗi zai sujada sai an riƙe shi.
Hayya.
akbar.
Shi ne ke cewa ai Allah ya ɗora hannunsa a kan kafaɗata, hannunsa na ƙofar goro.
Na.
Na'am.
Na ji sanyi tun daga kan kaina har tafin ƙafata sanyi ne. Har ya zo Maka manzon Allah wannan sanyi na samun sa.
Allahu akbar.
Sannan zance balle tsakanin shi, tsakanin Ubangiji da tsakanin bawansa.
Sallallahu alaihi wasallama.
Duk abin da ya tambaya sai da Allah ya bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Kuma a nan ne Allah ya ɗau makulli guda biyu bai manzo Allah ya ce wannan makulli biyu ne na baka shi.
La ilaha illallah.
Ce ya rabbi na me? Ce na aljanna ne, wannan na wuta ne.
Na.
Ba mu yadda wani mala'ika ko wani annabi ya kyauta aljanna ba, amma kai mun ce kai kyauta aljanna mu ko wuta.
Hayya.
Shi za ga annabin gizo ya rauda ya zauna yake kyautar aljanna kamar ko sai da yara.
La ilaha illallah.
Haka yake yi.
Eh.
Kai an baka wane, eh na baka aljanna kai kuma shi kenan magana kayan Allah ba.
La ilaha illallah.
Kai wanda annabi zai ba da kayan Allah.
Babu wallahi.
Sai manzo Allah.
To kaji shi sa to shi annabi kake ganin aka rasa ma ya yake.
Babu.
Na'am.
Ban da shi.
Mm.
Shi sa to mai wannan takarda haka ne.
Na.
Ba wani mala'ika ko annabi Adam ko Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, duk annaban Allah ba ne taɓa ganin Allah ko ba ne taɓa kyautar aljanna ita wannan
Babu wani.
Na.
sai annabi.
Ya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na taɓa faɗa wallahi annabi bai bar Allah ba sai da ya mai da mu ‘yan aljanna.
La ilaha illallah.
Ba za mu riƙe annabi ba, ba za mu so shi ba, ba za mu masa salati ba, ba za mu girmama shi ba, ba za mu tawassuli da shi ba.
Dole. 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 Dole.
Ai dole ne. To ai ya je ma abun da kai ba za ya za a yi.
La ilaha illallah.
Da Allah ko ya mai kyauta, ya mai kyauta bai manta kuwa. Ya rubi wannan da ya ce ya rubi to me ka bi al'umma ta annabi musu bishara.
Mm.
Allah.
Ka ji ba wanda ya ce al'ummar na zamanin har zuwa tashin alƙiyama duk al'umma annabi da masu imani da marasa imani duk al'umma sanai an je can a rarrabe.
Mm.
Ka ji ba abin da ya ce.
Na.
Sai ce to na gafarta mutum 70,000. Wannan ya cancanci in ƙona su tun da ka tambaya. Sai ce ya rabi zai dini Allah ɗan ƙara mu ka ce al'umma ta da yawa. Sai Allah ya ce to Ahmad kowane mutum ɗaya daidai yake 70,000, na baka 70,000 so 70,000.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wannan sun cancanci a ƙona su za su koma aljanna ba hisabi ba tone tone. Ya rabi zidni Allah ɗan ƙara mu kaɗan. Allah ya ce ma al'umma ka ta fito kowa yawa.
Na.
Duk annabawa ba kaf ba mai al'umma kamar mutanen Kano. Ba shi. To 500,000, miliyan 1, 300,000, wata na miliyan Kano ba a yi miliyan 3 ba.
Wallahi ya kai gice.
Wai misali ma na yi.
Na.
Ka gane ka san mun tafi 15 ko 17.
Sai dai.
Misali ma to ka ji ma sai dai ake yalla bai.
Mm.
Ka gani to ka gani shi sa Allah ya taba shi. Ƙarshe sai ya ce annabawan ba al'ummar su ba wanda zai samu al'umma. Baha'ina da kamalata ta sa izo itin karan ice ni Allah ya gafarta wa bayan ya same ni ba zai ba.
Sai dai tinkari wannan annabin, annabuwa ne daren jiya na saba Allah, sai ka tauna asirin ka abun annabin.
Na.
Sannan ya annabi ina so a gaya Allah ya mun afuwa. Sannan annabi shine mai tsarki tinkari Allah. Sai Allah a nan sai ce da manzo Allah to na yage hijabi tsakanina da tsakanin al'ummarka saboda kai.
Na.
Kar su rinka wahal da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya zo ce ka roƙe ni, ce ne su roƙe ni da kansu.
Kawai.
Ka ji ba, saboda shi aka yage mana hijabin mutum kare Allah ɗin mu roƙe shi ba mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rabbi ya ce shekara ɗaya in kai zunubi shekara ɗaya za ka yi kana faɗuwa gaban Allah kana tuba. Ya ce ya rabbi zidni a ƙara min shekara ɗaya ta yi yawa gaba wanda ba shi kansa ba, in ya fara wata biyu mutu ba.
To.
Allah ce to mun sauke wata 11, wata ɗaya tak ya rage ka mutu.
Ya ita ke.
In kai istighfari Allah ce zan karɓa saboda kai. Ya rabbi zidni a ɗan ƙara mun kaɗan. Ai kaga tafiya ta tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kuma sauke, kaga wata ɗaya ka ce aka sauke sati uku aka ce sati ɗaya. Ya rabi zidini ya ce kwana ɗaya.
Hayya.
Ya rabi zidini awa ɗaya.
La ilaha.
Ya rabi zidini ya Ahmad hus wa hus wa hus. Mun dace ko? Ba mu samu ba, ba dan annabin ba ya zami.
La La ilaha illallah.
Amma an ce ba za ka yi tawassuli da annabi ba. Ka ji ba wannan magana. Har mutum ya fito midiya ana nuna shi ko kunya ma ba yi. Bai san wannan abun da ya bari in ya mutu ba sai an haska masa.
La ilaha.
Duk ba abun da kai mara kyau a midiya ana ɗauke da shi kana mutuwa sai a haska ma.
To.
In na sharri ne sharri da zai same ka kai na alheri mana. Ai ko makocinka ma ba ruwanka da shi.
Gaskiya.
Ko wani babba a gaba ruwanka da shi.
Mm.
Kai daban shi daban, ta kansa yake kai ma ka je kai ta kanka.
Kawai.
Bare manzon Allah.
Sallallahu alaihi
In kana takarar malami ne kai sai da annabi ka zama malami ko ba ka ba ne?
Wannan haka yake.
wasallam.
Waje da Qur'ani a harshen wa aka yi?
Annabi ne. Annabi.
To sai karanta kuma kana takama da hadisi, waye hadisin ne?
Annabi ne.
Manzo Allah.
Qur'anin hadisin shine.
To.
To saboda Allah kai ko ba a ce ma wannan mai girma ai ka san mai girma ne.
Ga kana bar masa.
Ko ba haka ba? Allah ya samu dace.
Amin.
To kaji sai ce ya rabbi wa ma tafsiri ya Allah me fassara wannan kalma guda uku, hus wa hus wa hus. Sai ce Ahmad kaga dai kamar an ce riƙe karɓi ungo
Na.
No.
misali. Sai Allah ya ce to kalmar farko zan yi jinkiri ga barin azabtar da al'ummarka.
Alhamdulillah.
Na biyu zan musu afuwa.
No.
Na uku zan sa aljanna dan rahama ta ba dan aikinsu ba.
Dan aikin Allah ƙara lafiya.
Mun gode.
Sai ce alhamdulillah nan nake nema.
Shi kenan.
Annabi ito da wannan abun yana farin ciki bai bar Allah ba sai da ya mai da mu ɗan aljanna.
Alhamdulillah.
Kai ba za ka so in bar da ya je gun Allah ka samu wannan falalas.
Ina.
In Allah ya ce kowa abun da zai saka mata shi zai tsallake.
Ina.
Me yasa ran alkiyama da Allah ya sunansa almuntaqimu aka rasa yin magana ko annaba ko malaka kowa tsoron sa yake.
Kai.
Annabi ne kawai iya tinkararsa. Gobe ma zan yi bayanin gobe.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ai dan ka shi wannan annabi shi ne madafa, shi mato ka riƙe shi a nan ya ma aiki a can ma ya ma aiki.
Eh.
Allah kara mana san Allah.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Masha Allah duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Allah biya bukatu. Allah saka muku da alheri. Iyaye Allah ka musu rama. Allah ka sa an dace. Sallu ala nabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.